Masu saurare, barkanmu da jimirin kasancewa da mu a wannan lokaci. Barkanmu da kuma sake saduwa da mu a wannan channel namu mai albarka, Duniyar Labarai TV. To, game da irin rikicin da yake faruwa a cikin faɗin jihar Najeriya da kuma irin gwagwarmayar da kuma faɗi tashin da yake faruwa a cikin arewacin Najeriya. Wannan abu ne ya matuƙar razana wato manya-manyan jigajigan shugabannin arewan wanda suke mulkar cikin ita ainihin wato nan gida arewa. Lallai babu shakka 'yan bindiga suna ƙara ta'addanci da kuma faɗi tashi da suke ƙara yi na gwagwarmaya da kuma irin abubuwan da suke yi na cin mutunci da wulaƙanci da tozarci a faɗin jihar Katsina da Zamfara. Bisa irin abin da ya faru a cikin 'yan kwanakin nan, na lokacin da aka gano wani ɗan bindiga da shi da wata mata ya danne ta yana mata fyaɗe a tsakiyar gari. Wato 'yan uwansa 'yan bindiga sun zagaye gurin, shi kuma ya danne ta yana mata fyaɗe. A lokacin da matar gaba ɗaya bata danna a lokacin da gaba ɗaya matar bata nuna ɓacin ranta na abin da yake mata ba. Ita kawai abin da take cewa wato shi ainihin ɗan bindigan mai amfani da ita. A lokacin da take ce mai ya kamata don Allah ya yi haƙuri, ita ba abun nan ne ba ta so a yi ba. Amma ya kamata a ce su tashi su shiga inda kan wanda ya gansu. Saboda irin wannan abun tozarcin ya yi yawa a gaban al'umma, a gaban mutane da yawa, ya zo ya danne ta yana mata aika-aika. A lokacin da matar dai ta nuna ita rashin jin daɗin hakan, kuma ba rashin jin daɗin wai abin da yake mata ba, akan cewar ya kamata a ce su samu guri sannan shi ya mata duk abin da zai mata. Ita ta riga ta haƙura ta kuma bar wannan ƙaddarar ta ce ta Ubangiji da ya tsara mata. Lallai babu shakka dole she 'yan jihar Najeriya sun ƙara miƙewa tsaye bisa irin abubuwan da yake ƙara faruwa na cin mutunci da wulaƙanci da na matansu da ake yi. A lokacin da aka yi wa aka turawa wato Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, irin abubuwan da suke faruwa a jihar Katsina da kuma jihar Zamfara. A lokacin da ya ce fa duk wani abu da yake faruwa laifin 'yan jihar ne da kuma laifin gwamnoninsu da kuma shugabanninsu na ƙaramin hukumomi. Inda Tinubu yake cewa ya ba su kayan aiki da kuma duk wani abu da za su kare kansu. Amma shi dai wato su 'yan gwamnonin nasu ne da wakilansu ba sa son wannan abu. To don haka ka wulaƙanci da cin mutunci sun dinga ganin shi kenan. A lokacin da Tinubu ya nuna shi fa ba shi da hannu a game da wannan abin. Inda muke tunanin muka juyo kan Bello Turji akan irin faɗi tashin da yake yi a lokacin da aka yi tunanin an kama Bello Turji. Hukumar rundunar soja ta kama Bello Turji, wato Christopher Ibrahim Musa ne ya kama Bello Turji da hannunsa, sannan kuma ya nuna za su yi hukunci a kan shi. A lokacin da Bello Turjin ya mai da wani martani zazzafa, sannan kuma yaransa suka faɗi wani abu wanda suka ce in dai ba a sakar musu mai gidan nasu ba, to komai zai iya faruwa da jihar Zamfara da kuma Katsina da kuma sauran wasu garuruwa da suke faɗin kudu. To mai saurare, za mu so in wannan ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka da ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka damar samun labaran da zarar mun ɗora akai-akai. Sannan kai mana liking, sannan kai mana comment domin samun ra'ayoyinku. Lallai babu shakka hukumar DSS ta ƙasa ta fara miƙewa tsaye a game da irin gyaran Najeriya da za a fara, saboda irin abubuwan da ake na wulaƙanci da cin mutunci ake yi wa mutane a jihar faɗin Najeriya, a lokacin da kuma wasu suke nuna rashin goyon baya a haka, da kuma irin matsaltsalun da suke ƙara taɓarɓarewa a jihar Katsina da jihar Zamfara. Lallai babu shakka wasu mutanen da ka jihar Katsina sun fara fitowa suna mai da martani ga shi shugaban ƙasar Tinubu, suke cewa duk abubuwan nan da ake yi ba a yi a kudu, inda aka a kudu to sai kowa ya sani, amma arewa ne ake wannan abun. To mai saurare, a nan muka.